Baba, ka gan shi?
Ranka ya daɗe, ta aka samu kai Ta aka samu kai a wannan
Bayan nan. Yi mana duk wanda ba mangala uku ce da ba da kuɗi.
Kamanta gaskiya isa
Mangala uku ce da kai da ba za ka ba.
Wani irin hada-hada ake a ɓangaren?
Akwai dillalai barkatai da suka zaɓi ni zama shugaban su. Ni kuma a matsayin daman dillali ne. Suka ɗaga ni zama jagoran su, na shugabance su. Suka ga kaya da yake samu ya fi nasu. Suka ce wani kamanta gaskiya da zama da al'umma ta sa, suka ce ni ne shugaban su. Da kuma yadda ya karɓi shugabanci. Muke ta fama, muke gwagwarmaya da al'umma da haɗin da fama da su, muna nan muna yi kuma lafiya.
Allah ya taimaka. Wani irin hada-hada ake a ɓangaren?
Sai ga ana kawowa da albasar nan nan gari, ana kawowa buhun da albasa, ana kawowa soluka, har algarara, duk babu abin da babu. Wannan shi ne abin da muke fama da shi a kasuwa yau da kullum.
Wani irin ci gaba aka samu tun zaman da ka
Alhamdulillah, mu dai cikin kasuwa muna can cikin babbar kasuwa. Muka gun ya mana matsi saboda kasuwar Allah ya albarkace ta. Wannan dalilin isa muka nemi alfarma wajen hukuma ta ba mu haɗin kai, ta taimaka mana, ta sa mana wannan fili, ta fito da mu waje. Kuma tun da muka fito waje ɗin nan samun ci gaba muke kullum har yau har gobe. Hukuma ta ba mu haɗin kai, mun ba ta haɗin kai, kuma muna nan da lafiya muna samun ci gaba a kan harkokin. Muna nan muna fama da shi yau da kullum.
Ranka ya daɗe, ina da ina ake kai kayayyaki?
Kayayyakin mu inda ake kaiwa da yawa, domin ana lodin Lagos, ana lodin Benin, ana lodin Onitsha, ana lodin Jos.
Daga ina ake shigo da su?
Ƙananan hukumomi ne da yawa, amma akwai gurare da yawa da ake kawo idan wani juyi, abin namu duti duti ne. Wani lokacin ana kawowa daga nan kasuwan gida, ana kawo da ƙasar Kibiya, ana kawo da ƙasar Sumaila, ana kawo Tudun Wada, ana kawowa daga Warawa, ana kawo daga Wudil Local Government, Garko Local Government, Sumaila Local Government. Babu ta ƙyar ina ba a kawo albasa duka dai ga ana kawo ko ta ina.
Wane ƙalubale kuka fi fuskanta dangane da wannan kasuwanci?
Gaskiya ne, na farko dai abin da yake damun a nan gurin namu babu kamar ba mu da muhalli. Na farko, sannan gurin namu kuma ya yi ƙaranci. Wannan babu abin da ya fi damun mu kamar wannan.
Kun taɓa neman tallafi?
Gaskiya ne, mun taɓa neman tallafi ga hukuma. Tun da ta sa mana gurin muke neman tallafin a ba mu, a taimaka mana, a duba da yanayin gurin namu yake gudanarwa. Har yanzu mu samu goyon baya akan ta ƙara mana gurin. Kuma ga shi gurin namu muna neman da za a samu a ƙara mana gurin, mu samu gurin da za mu yi muhalli ya kasance kowane ɗan adam in ruwa ya zo ya samu fakewa. Amma ba ma samu.
Ba ku da wajen?
Ba muhalli, idan ruwa ya zo yanzu ya zo. Kuma kanku da ku zo nan sai dai ku nemi mafaka ku gudu, dole ku bar filin.
Ba gurin fakewa. Ba kwa kuna buƙatar shaguna da rumfuna?
Babu gurin Muna buƙatar shaguna da kuma barandoji haka manya-manya. To duk wani abu yana damun mu rashin sa.
Kun taɓa samun tallafi daga wata hukuma ta duniya, kamar na ga wani ɗaki a nan?
Eh, gaskiya ne, ga wani tallafi wanda daga aka sassawa aka kawo mana shi, an yi mana shi aka yi kamar guda. Suka kawo mana kuma har da masai mata alƙawari za ta gyara mana shi.
To a ce nan gaba wannan hukuma me kun ga abin da suka muku kun gode, me kuke so kuma su ƙara muku?
Gaskiya ne, abin da muke fata dai a taimaka mana a mana burtsatse a gurin, kuma wannan abin mu muhallin nan shine ya fi damun mu. Shine babban abin da ya fi damun da ƙarin gurin fili, a ƙara mana gurin. Wannan shine abin da ya fi damun mu.
Nan da ka ganta ba ta rubu da albasa. Kaga ana sayowa daga waje a zo da albasa Darki, ana sayowa daga Baga a zo da albasa Darki, ana sayowa albasa daga Gashuwa a zo da albasa nan Darki, ana zuwa da albasa daga Sokoto A kawo albasa nan Darki kuma ta ƙare a rabu lafiya. Kaga ko ashe mun ci gaba a nan gurin. Yanzu abin da ya rage mana a ƙaramar hukumomi da muke taimako da gun da za su samu da rumfunan da za a zuba masu dukiya. Yanzu da ruwa ta zo sai dai mu jaye-jayen tamfol nan, mu ja tamfol nan, mu ja tamfol nan, ba mu da gun da za mu zuba kaya. Amma da haka dai muke haƙuri muka zauna.
Haka ne.
Eh, muka zauna.
Haka magana
To mun alhamdulillah, tunda suna ba mu goyon ba 100%.
Ciyaman namu.
Guri kaza wannan duk inda muka sayo kayan kuma akwai lokacin za su zo a nan, za su zo su siya. Sokoto za su zo su siya kayan ka kai Sokoto, mun je mun sayo.
Gaskiya ne.
Zamfara, kai duk inda kika sani waɗannan guraren za su zo su sai kayan, mu je mu siyo a gurin su. Saboda haka ita wannan kasuwar Wudil da Garko tana da cikakken tarihi na kasuwar albasa sama da shekara 50.
Gaskiya ne.
A takaita kenan, sama da shekara. Wannan abin da nake gaya miki, abin da na sani kenan, ko kuma abin da mutane suka sani. Ina ce shekara 70 ko 80, wasu za su ga ai ban kai wannan lokacin ba. Amma kamar yadda muke samu tarihi a wurin iyayenmu, in an ce shekara 150, in na baki labarin wannan kasuwar ba wani gibi da zan miki, don ita ta haife mu, a nan muke ci, a nan muke sha, ba wani abu da muka sani da shi girma.
Gaskiya ne bai.
Saboda haka wannan sana'ar mun riƙe ta da ƙarfi, hannu biyu biyu. Sana'a ce ta rufin asiri gwargwadon iko. Duk wanda ya riƙe ta da gaskiya, in Allah ya sa da wannan sana'ar, Allah zai rufa masa asiri, za su rufa masa asiri. Eh lalle kila in dai mutum ya kai shekara 40 yana wannan kasuwar, in kika je zaki tambaye, za a ce eh ya sani, ko kuma ya san Alhaji Awwal Mai. Ba inda ba mu shiga mun yi kasuwancin albasa. Tun jirgi yana ₦400 daga Legas za mu biya mu zo har Kano. ₦360 za mu biya jirgin sama mu zo Jos. Wannan abun mun yi shi ba ɗaya ba, ba biyu ba. Saboda haka wannan damar ba irin damar da albasa ba ta bamu ba.
Gaskiya ne bai, mun gode bai.
Gambo mai rake daga garin Kumfada, Barko Local Government, mamba na ƙungiyar albasa. Da kuka ziyarce mu, Ubangiji Allah mai da ku gida lafiya. Kamar yadda shugabanninmu suka yi bayani da wannan harkoki da Allah ya tsinci kanmu a ciki na sana'ar albasa, tun daga shekara 7, 8, 9 ake zuwa da mu muna yara, har muka kawo gaba irin ta yanzu. Ko ba haka ba ne? Ba mu da abin da yake albasa. Nan kasuwar nan Darki da kasuwar Garko, insha Allah idan mun fito a mazauni na mai harkarta, wani zubin mu yi kamasho, wani zubin mu saya mu sayar, wani zubin mu saya mu dora, wani zubin a zo gurin mu a saya. Alhamdulillah, ba abin da za mu ce da wannan harka. Duk ya al'umma nan da kake gani, wasu za su zo ba su da ko naira 5, amma cikin hukuncin Allah za su zo su sai kwayo bashi. Cikin hukuncin Allah, duk yadda za a yi ga Allah, wannan harka harka ce ta rufin asiri. Za ka ganta abu ne kamar kaskantacce, amma abu ne babba. Saboda mun gode wa Allah, mun gode shugabanninmu da suke ba da haɗin kai. Kamar kuma magana ta jami'an tsaro, tsakani ga Allah suna iya ƙoƙarin su, ko ba haka ba ne? Saboda kamar yadda aka ce muna zaune da su lafiya, har ga Allah duk abin da ya taso, idan ma mutum ya zo ɓata gari ya zo ya yi matsala a nan, a gyara. In wanda za a tura wani gurin ne, sai a tura wani gurin. In abin da ya kamata za a daga mutum 14 ya yi laifi, harka ce ta shugabanci. Kuma alhamdulillah mutane suna bin shugabanci fiye da inda ya kamata. Kamar yadda gurin nan aka same shi tun mulkin baya da ya shuɗe aka mallaki gurin nan, muna addu'a Ubangiji Allah ya haɗa kanmu nan ma mu je mu nemi abubuwan da ya kamata. Gun nan tsakani ga Allah ya mana kaɗan, ko ba haka ba ne? Ya mana kaɗan, amma alhamdulillah muna zuwa muna taro. Muna so shugabanninmu su goyi bayan haka a matsayin na matashi, a ƙara mana filin gurin nan, a yi mana rumfunoni. Muna wannan takatsa ɗin da shugabanci da neman taimako da taimakonku. Saboda haka muna so a taimaka mana. In muka samu wannan, alhamdulillah, da fitilu a guraren nan, ko ba haka ba ne? Saboda ba mu da fitilu a gurin nan. Muna neman alfarma a taimaka mana, shugabanni su je mana gaba, mu je mu neman alfarma a zo a kaddama mana da wannan abu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ubangiji yanda kuka zo lafiya, Allah mai da ku gida lafiya.
Alhaji Talha Bange a cika harkar albasa, saye da sayarwa. Haka alhamdulillahi, kasuwar mu very good, tana yi mana kuma ba abin da ba mu samu na alheri.
Shi wani ɓangare yake?
Hada-hada alhamdulillah.
A wane ɓangare?
Ni a ɓangaren saye da sayarwa. Alhamdulillah, 'yan Fatakwal, 'yan suna zuwa muna sayar musu da kaya, su je su siyar, su dawo sati mu daɗa siyar musu, kuma mu rabu lami lafiya. Don haka duk abin da bai ba kuma suka zo suka gaya mana, za mu iya gyara a kansa don kasuwar mu ta ci gaba.
Daga Fatakwal kuke kai kayan ku?
Ware duk wannan jihohin ba inda ba a kai.
Daga ina kuke shigo da su?
Ƙauyuka, akwai ƙauyuka da ake shigo da su laba-laba na area nan zuwa Rano, zuwa Kibiya, zuwa Bunkure, duka a nan za su kawo mana nan mu haɗa a kasuwar Garki, babbar kasuwa mai albarka.
Ko akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta yayin shigo da kayan?
Akwai shi.
Kamar wanne?
Akwai gurin inda idan aka yi ruwa babu hanya, dole sai an sa kwale-kwale ya hauro da su. Muna buƙatar in Allah ya amince samu an mana hanya ko gada gurin.
4937. Baban gida da ita nake wasu.
In an yi ruwan ma albasa ma kwata-kwata ba za ta fito ba. Dole sai mun ɗauki lokaci.
Kamar magana ta wasu.
Sati sannan ta fito mana.
RM Hausa TV.
Wane kira za ka yi ga mahukunta da su shigo su taimaka muku da wannan matsala da kuke
Gaskiya ne, in Allah ya amince musu, muna neman taimako na inda ba hanya a taimaka mana, na inda ya kamata a yi mana kwalbati ko malale inda hali, in Allah ya hore musu su yi mana.
Wane cigaba
Dan fara.
Garko Local Government.
Sunanka, sunanka.
Sunana Sale 120. Ni ne muke mataimakin chairman heavy truck na Garki Local Government. Ko kuma ce Garko Wudil Local Government. Wanda yake ne a kasuwar Garki cikin ƙaramar hukumar Wudil Local Government.
Ya yanayin hada-hada?
A yanayin hada-hada, alhamdulillah, muna zaune lafiya ba ran ƙanƙani ba, kuma kasuwoyin mu kun zo kun gani, sai dai ku ba da labari ba tukuna a zo a baku labari ba.
Kai menene aikin ku na kamasho a wannan kasuwa?
Ni sana'ata, ni ne wakilin 'yan kamasho gaba ɗaya ko kuma wakilin masu kaya da motoci.
To a yanayin harkokin naku yake wai ya wani irin al'amari kuke yi?
Wannan al'amari da muke, mukan zo mu karɓi kaya wanda ya kasance akwai nan muna ina loda, ni kamar ni nake loda kamar Takum, Zaki, Wukari da sauran zuwa Marabar Ba'isa. Akwai sauran 'yan uwana wanda ke members ina, akwai wanda suke zuwa Jalingo, wasu suna saukewa zuwa Yola, akwai masu lodi zuwa Port Harcourt, akwai masu zuwa Aba, akwai masu zuwa Benin, duk muna tare da su a nan wurin.
Wannan sana'a ta ku, ta ya kuke magance matsaloli a cikin wannan sana'a, musamman na ɓatan kaya?
Alhamdulillahi rabbil alamin, mukan yi addu'a, mukan yi iya ƙoƙarin mu wajen ɓatan kaya. Mu zo duk inda muka zo muka ajiye kaya, mukan yi ƙoƙarin samo yara da za su riga kulawa su ne mana gadi, ko kuma ɗauko masu gadi musamman muna sa suna kulawa da dukiyar al'umma. Sannan idan wani abu ya zo ya gagara, mu sanar da jami'an tsaro domin su taimake mu.
To wannan sana'a ta ranka ya daɗe, wani irin gudunmawa kuke bawa matasa ta wajen samar da ayyukan yi ga wannan sana'a?
Alhamdulillahi rabbil alamin, a yanzu haka a ƙarƙashi na zaka zo ka samu matashi aƙalla ya kai yanzu sai nuna maka aƙalla ina da matasa sun fi guda 20 wanda ya kasance kowanne a nan gurin akwai wanda zan zo ajiye shi, wani zai zo zai ɗauki kaya ya zo ya saka, wani za a aike shi ya sayo ya kawo. Kai, ina da mutum ya fi 50 a ƙarƙashi na. Wani aikinsa ya zo ya sayo kaya ya zo ya ajiye ya ba mu mu ɗauka mu kai mar. Akwai kuma wani ina can ina zaune, daga nan zai kira mu, mu ƙoƙarin mu wata hanya da ya kamata mu siya masa kayan da za a kai mar ya sayar, ya riƙe kansa, ya kuma taimaki mutanensa.
Gaskiya ne, mai gida.
Da shi ke riƙe da kansu.
Ga shi sunan
Yanzu aƙalla kaga wani ɗan yaro wanda yake bai wuce da shekara 18 ba, aƙalla a yau ɗin nan na tabbatar da cewa ya sai kaya kai sama da na naira miliyan 2, ya kuma samu abin da zai taimaki kansa, ya zo ya gina kansa. Na san zai iya kai wannan, zai iya kansa gida, zai iya kansa ma aure. Ka gan shi.
Mai gida, ni kaina yanzu ina taimaka.
Allah, bari mu ga, bari mu ga. To ranka ya daɗe, ga sunanka yayi fice. Ko ta ya ka fara har ma ka kai ga wannan mataki?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Na fito kasuwa lokacin na fito kasuwar nan ta albasa, ko kuma ina wakiltar al'umma da kayansu, in zama wakilin al'umma, in zama agent na maganar masu kaya da masu mota ba. Lokacin na zo na fara sayan albasa ƙwaya bakwai, solo bakwai, na fara tafiya Wukari a tsawon shekara kusan 29 ko kuma shekara 30 baya. Domin dai akwai 'ya'yan da na zo na haifa suna nan da dama a nan gurin. Na zo lokacin da fara yawon kasuwa ta, na fito nan filin albasa, akwai yaran da duk wa'innan duk ban haife su ba. Yanzu Allah ya kawo sai da a ciki na haife su, na san wani zai kai shekara 30, wani 25, wani sha.
Magana Sha'ibu Abubakar Isa, Vice Chairman na Noman a jihar Kano, a Najeriya gaba ɗaya, mai ba da shawarwari. Mu dai tun taso mu a cikin albasa ne. Albasa kuma za mu iya cewa uwa ce, uba ce, kaka ce. A rayuwa irin ta yanzu ba albasar da ba wata sana'a da za ka samu a yanzu wacce ta ja samari da matasa, kai har da mata, A cikin albasa. Babu wata sana'a a yanzu da za ka wacce take tallabawa kowaɗanne irin mutane a ƙasa gabaki ɗaya kamar irin albasa. Ɗan kaɗan, ɗan kaɗan zan ba ku labari daga cikin albasa. Yanzu mun koma albasa ma muna sarrafa ta mu mai da ita gari. Mun koma albasa muna sarrafa ta har man shafa muna da ita. Mun koma albasa muna sarrafa ta har rob muna yi da ita albasa a kanta. Don haka ita albasa da kake gani, leburanta kaɗai ya fi ƙarfin a irga. Leburan albasa kaɗai ya fi ƙarfin a irga. Don haka yanzu a ƙasanmu babu wata abu da yake jan jama'a kamar albasa.
Usman Ibrahim Garki, shugaban ƙungiyar sufuri da ɗaukar ma'aikata na Garki Chapter.
Wane irin hada-hada ake a
Nan muna farko dai wannan ƙungiya ta sufuri wadda take a wannan gari na Garki, muna ayyuka kamar ɗaukar kaya daga kasuwar Garki zuwa wurare daban-daban. Muna lodi daga nan zuwa Aba, zuwa Lagos, zuwa Maiduguri, haka da various jihohi da suke kusa da nan dai muna yi a ranar wannan kasuwa da ake cewa Alhamis. Kuma mun samarwa da matasa aiki aƙalla da yawa wanda suke samu su aiki ayyukan yi don mu tallafi gwamnati mu rage wa yara zaman banza. Wannan shine abubuwan da muke gabatarwa a wannan kasuwa ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Harkar Sufuri da Logistics
Wane ƙoƙari kuke na ƙara ƙarfi
A nan ba ai duk inda ka je ka ɗauko mutum ka ce ya zo ka ci abinci, ai haƙƙin ka yana kansa. Muna kula da su, lafiyarsu, ya za su tafi da rayuwa, ya za su bi umarnin da gwamnati ke bayarwa, kada su yi ga wani abubuwa da gwamnati ta hana, kuma tsaye da su don su riƙe kansu da kansu da kansu. Wannan abin da muke matasa kenan.
Wane matsaloli ne suka fi damun ku a wannan
To wannan kasuwa ko mu ce yankin mu da na farko dai hanya. Wannan kusan dai matsala ce ta ƙasa gaba ɗaya, amma muna da cikin abin da duk wanda yake bin wannan hanya ya riga san me matsalar da hanya ce guda ɗaya akan kuma jihohi da yawa ga nan suna binta. Haka muna neman in Allah ya sa aka sami iko a samar da hanya wadda za ta zama bypass, wato wadda ta dinga yankewa nan kasuwar wanda za su tafi Bauchi, Maiduguri, dukkan wani hanya da ta ratsa su yanke ba su yi wa kasuwa ba. Wannan muna samun gosulo wajen wannan gurin.
Ranka ya daɗe, duba da yanayin hauhawar farashi, da me za ka ce
To a farashi muna yadda mu ta addu'a. Da yanayi ne na za a iya cewa na duniya an samu economy matsala. Muna ta addu'a da Allah ya kawo shugabanninmu hankalin su ya dawo kan al'amuran da ake ciki a samu gyara.